Wajibi ne akan mu muke kiyayewa kuma muke siffantuwa da waɗannan ladduba, domin abubuwa ne waɗanda suke sanya mujtama, sanya society ya zama ma'ana society wadda yake mai daɗin rayuwa. Da yawa daga cikin mutane an waye gari ba irin waɗannan abubuwan da da ake yi, yanzu sai dai kake jin kawai labarinsa ko a ce da ana yi haka da sauransu. Da idan aka ga mutum ya ɗauko kaya mai nauyi da sauransu, za a taimake shi, za a karɓa a kai masa har gida da sauransu. Amma yanzu abin mamaki shine idan mutum ya ɗauko irin wannan, mutum zai ga dattijo da farin gemu ya ɗauko kayan nauyi, in ma dattijon ya yi sa'a ya bashi hanya ya wuce kenan, ya kyauta. To lalle wannan abu ne wanda yake bai dace ba, kuma ya saba wa karantarwar addinin Musulunci, wajibi ne mu nisance shi. Sannan girmama ƙaramin yaro. Ya ake girmama ƙaramin yaro? Ana girmama ƙaramin yaro ne ta hanyar jin kansa da kuma nusar da shi abin da ya dace, ta yadda idan ka yana abin da bai kamata ba za ka hana shi, sannan za ka ɗaura shi akan abin da ya dace, wanda wannan yaron sawa'un ɗanka ne ko ba ɗanka ba, sawa'un ka san shi ko baka san shi ba. Kamar yadda da ake idan mutum ya ga wani yaro.